أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Lahadi, watan Rabiul Awwal na da kwana 8, hijira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Oktoba na da kwana 24, shekarar haifuwan, kwana 25, Oktoba na da kwana 25, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana da shekara 2020. In Allah ya so ya yarda, yau zan fara kan farkon Suratul Mutaffifin. Suratul Mutaffifin, ko kuwa ana ce mai Suratul Tatfif, ko kuwa a ce mai Suratul Wailun lil Mutaffifin. Wannan sura a cikin jerin Alkur'ani shine sura na 83. Yana cikin suran da yake maluma sun karawa junansu ilimi, Makka ta sauka ko Madina ta sauka. Rabi ya sauka Makka, rabi ya sauka Madina, saboda Imamu Zamakhshari yana ganin dukkansu Makka suka sauka, sannan Imam Ibn Kasir kuma yana ganin cewa dukka Madina ta sauka. Amma muhakkikun irin su Muhammad Sayyid Tantawi sun tabbatar da cewa wannan sura ta sauka Makka ne, amma ƙarshen rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin ƙasar Makka. Akan haka maluma sun rinjaye da cewa wannan sura Makkiya ne, saboda suratul Makkiya galiban yana muƙarana ne tsakanin mutanen kirki sannan da mutanen banza, sannan kuma yana bayani dangane ga sha'anin abin da yake ya shafi tashin alkiyama, kuma wannan sura ya yi maganan shi. Akan haka maluma sun rinjaye da cewa Suratul Mutaffifin sura ne da yake ya sauka Makka. Na'am, qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين.
صدق الله العظيم. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan farkon sura, kamar yadda Imam Sadi ya faɗi a cikin tafsirin Fathul Bayan fi Maqasid al-Qur'an, cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo Madina, farkon zuwan shi ya zo ya samu akwai bawan Allah ana ce mai Abu Juhaina. Aikin da yake yi shine aikin aune-aune, ana auna kaya, ana sayarwa. Ya dace wannan bawan Allah yana da ma'auni guda biyu ne. Ma'auni ɗayan, in shi za shi ya sai abu, da shi yake zuwa ya ce, "Ina da ma'auni na, da shi za a auna min." Sannan ma'auni ɗayan kuma, in ka zo za ka sai wurin shi, da shi zai auna maka. Akan haka, wanda shi yake zuwa ya yi awo da shi ya fi girma, wanda kai kuma za ka zo ka yi awo wurin shi kuma, shi wannan an taɓa yi wani abu a ciki. To shi ne ya dace da saukan wanga sura. Allah ya ce, "Wailun lil mutaffifin." Tsananin azaba ya tabbata Waɗanda yake suna tawayewa, ma'ana wurin awon kaya suna rage wani abu a ciki, sawa'un wurin awon shinkafa ne, wurin awon masara ne, a'a, 'yan teloli ne, wurin awon ku rage da mutane hakkinsu. Kowane aiki ne kake yi, in dai kana rage wani abu, Allah ya ce to wani ya tabbata ga waɗanda yake suna tawaye hakkin bayan Allah. Sa'an nan wailun yana zuwa iri-iri daban-daban. Wani lokacin Allah ce wailun yawma idhin lil mukazzibin, wani lokacin Allah ce wailun li kulli afakin asim, wani lokacin Allah ce wailun li kulli humazatin lumaza. Amma nan dai Allah ya ce wailun lil mutaffifin, boni ya tabbata ga waɗanda ke suna tawaye hakkin bayin Allah. Alladhina idza kalu ala nas, su ne waɗanda yake idan za su je su yi awo ala nasi, wurin mutane. Alƙur'ani yana da mamaki, da ba don alƙur'ani mai sai mu ce alladhina idza kalu minan nas, waɗanda yake idan za su yi awo wurin mutane. Amma sai Allah ya ce waɗanda yake za su yi awo a kan mutane, saboda in zai je yi awo ma a wurinka yana kanka ne, shi in ya ga kamai shi yadda yake so. To shi in sun je su yi awo a wurin mutane, yastawfun, suna neman su a cika musu awo. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wa idza kaluhum, akwai lamun wurin. Wa idza kalu lahum aw wazanu lahum yukhsirun. Wa idza kaluhum, idan su za su auna da mutane da mudu, aw wazanuhum, ko za su auna da mutane da suke, shine abin da yake yana da numbers, yukhsirun, shi ga suna ƙoƙari suna tawayewa. Shine Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum mabusun, don shi wayanga suna zaton cewa ba za a tada su ba ne li yawmin azim, ai fi yawmin azim, a cikin rana mai girma, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranan da dukkan mutane za su saya gaban ubangijin talikai ya musu hisabi, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wanda ayoyin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da mutane suke tawaye hakkin yan uwayensu wurin awo, to Allah ya hana musu ruwa mai albarka, sannan kuma Allah ya hana musu siron abinci, sannan kuma Allah ya jarabce su da yunwa a cikin gari. Sannan akwai tabi'i wanda ake ce mai Ikrima. Ikrima ya ce duk wanda yake yana awon kaya ma ko aikin shi ne aune aune ya shiga wuta. Aka ce mai ai diyan kawani ma aikin shi, aikin da yake yi kenan. Yake don shi ne ko shi ma bai sa hankali ba ya shiga wuta, saboda a wannan lokacin nan cikin kasuwa suna ganin zamba ake yi. To duk lokacin da suke magana ga yau wurin shekara dari dubu kenan da dari biyu, wurin 1200 kenan suke wanga magana. Yau inda suna cikin kasuwan Kumasi, me za su faɗi? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man gashana falaysa minna, duk wanda yake yana muna almagudi, yana muna zamba, ba mu ba shi. Kusan rashin magudi shi ya bari aka samu wani khalifa na biyar wanda yake na ce mai Umar bin Abdul Aziz. Sai na Umar don kan shi a cikin rayuwar shi lokacin da yake khalifanci yana yawo a cikin dare yana ganin abin da ke faruwa. Ya kai wani gida, wata mata ne ita da diyanta budurwa ke cikin daki. Sai yana jin maganansu a bayan takuro. Ita uwan tana ce wa diyanta, kwanakin ga ana wuyan nono da yake ana sha, to saboda shi mu kuma akwai nono a wurinmu, akan haka mun samu dama mu samu kuɗi.
Saboda shi ya kamata nonon nan mu kara mai ruwa. Idan muka kara mai ruwa, she mu sayar. She yarinyar ta ce, a'a, idan aka gani fa? She uwan ta ce mata, wa zai gani? Ba wanda ya san mun kara ruwa, sai dai tsakanina da ke. She yarinyar ta ce, in kowa bai gane mu ba, wanda yake ya halicce mu bai gane mu ba, ki man kada ki mance fa, akwai ranar da Allah ce yawma yaqumun nasu rabbil alamin. Akwai ranar da mutane za su tsaya gaban Ubangiji. Duk wanda yake yayi gaskiya ma ya an kai zai shiga aljanna, balle wanda yake yayi ƙarya. Wanda yake yayi adalci ma ya za kare da shi, balle wanda yake bai adalci ba. Wanda yake bai game game ba ya zai kare, balle wanda yake yayi game game. Wanda bai yi munafunci ba ya zai kare, balle wanda yake yayi munafunci. Sai na Umar na bayan gidan ya ji maganar shi ya sama gidan alama. Garin Allah ya waye, ya bar an ka binciki yariyar budurwa ne ba ta yi aure ba. Shi ya tara yaran shi ya ce musu, inda lokacin da Umar ke samari ne, yariyar gida kaza da Umar ya aure ta, amma yanzu Umar ya girma, to shi dai cikin yaran shi guda ya aure ta. To ita aka aure ta, an ka zo an ka samu Umar bin Abdul Aziz, saboda ta zama yariyar kirki, ya sa ta haifo bawan Allah mutumin kirki. To wannan shine abin da malumma sun ka fari, yau mai koma nasu da rabbil alamin. Sannan ainihin waɗanda yake suna tawaye mudu shine aikin mutanen Annabi Shu'aib, ya ce musu baqiyatullahi khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Wanjin Allah shine ainihin riban da Allah zai baka, komin kankancin shi ya fi abin da zaka tara da wanda yake babu albarka a ciki. Ko me zaka samu, komin kankancin shi, to akwai albarka. Amma duk abin da zaka tara in dai ta hanyar darga ne, to almalul haramu yazhabu min haisu ata. Karshe dai ka yi da ka sani, in baka yi da ka sani cikin rayuwanka ba, ranar mutuwanka shi in ka yi da ka sani. Wa awful kayla wal mizana bil qist, ku cika ma'auni sannan da sikeli da adalci. Wannan shine abin da Allah ya tabbatar da shi. Na qala ta'ala.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ranar da mutane za su tsaya gaban Ubangijin talikai don ya yi musu hisabi. Har wa yau akwai waɗanda yake ba su ji maganar Allah ba. Shi Allah ya ce wa Annabi Muhammad, ka ce musu kalla, imma rad'u wa zajr wa imma kalla hakkan, gaskiya ne. Inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wanda ba su ji maganar Allah ba, Allah ya ce lalle littafin takaddarai wanda yake ba su jin maganan Allah, balle su ji maganan Annabi Muhammad. Wanda ba su ji maganan Allah ba, ba su ji maganan manzon Allah ba, littafin aikinsu lafi sijjin, yana cikin sijjin. Kalman sijjin, malaman tafsiri sun kara wa junansu ilimi. Ra'ayin farko, sijjin shine wani rami a cikin wutan jahannama. To shi littafin ayyukansu da an karɓi ana zuwa a jefa shi a cikin wannan rami. Sijjin na biyu, malama sun ce wai wani babban dutse ne yake kasa da bakwai. Duk lokacin da mutum ya yi mummunan aiki, aka nade aikin shi, ce a je a sa ƙarƙashin wannan dutse.
Ranar tashin alkiyama a je a jefa shi a cikin wuta. Na uku shine ra'ayi mafi yawancin malama, fi sijjin, ay inna kitabal fujjar lafi makanin dayyik. Littafin ayyuka na waɗanda yake takadarai yana wuri mai kunci, wanda zai nuna cewa ba su samun kansu ranar tashin alkiyama. Shi Allah ya ce wa Annabi Muhammad, wa ma adraka ma sijjin, me ya sanar ka menene sijjin, menene wuri mai kuncin nan? In baka sani ba, ni zan baka labari. Kitabun marqum, ay kitabun maktub, littafi ne da yake an rubuta aikin wanda yake yayi shi. Kaga ranar tashi alkiyama ko cikin rayuwa yana da ban mamaki. Kaga duk ranar da ka balaga, kana da mala'iku guda biyu suna rubuta aikin kirkinka, sannan suna rubuta kuma mummunan aikinka. Ran da ka mutu, sai su nade abin da ka aikata duka baki ɗaya, sai su je su jira ranar tashi alkiyama, sai su fito da shi. Sannan idan an ka saka cikin kabari kuma, idan an ka tambaye ka maganganun bakinka, shi kuma a rubuta. Shi mala'ikan da kuma ya zo ya rubuta Nakir da Munkar, shi su je da shi, ba duk kenan ba, shi a bar maka kwafi wuyanka. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kaga an bar maka kwafi ko? Sa'annan kuma su ma sun yi da me? Sa'annan mala'ikun da ke tare da kai da yake ka ranar da ka balaga dan ran da ka mutu, su kuma sun rubuta. Sannan bayan wannan akwai mala'iku special wanda yake yawo suke yi, abin da muke aikatawa suna rubutawa, su kuma sun ba Allah wannan report, shine inna kitabul fujjar lafi sijjin. So shi ranar tashi alkiyama hanya daban-daban ne ko ina za a bi, shi kaga kofin da ke hannunka shi ke hannun wani, shi ke hannun wani, shi ke hannun wani, wanda yake ba ka da abin da za ka faɗi wa Allah. Ko shi Allah ce wa kulla shay'in asaynahu kitaba, dukkan komai mun lissafa mu kuma mun rubuta shi ma. To shi ranar tashi alkiyama ba a zaluntar ka har abada. Duk abin da ka gani ranar tashi alkiyama, wallahi kai ka aikata. Ko shi nan Allah ce kitabun marqum, littafi ne wanda yake an rubuta aikin da takadari ya aikata. Shi Allah ce wailun yawma idhin lil mukaththibin, sanin azaba a wannan rana ya tabbata ga waɗanda yake suna karyatar da ranan nan. Shi ga ranan ya yi ya faru, ana cewa babu zaman ladina kafaru allan yubasu, qul la wa rabbi latub'asun wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul in aywa. So shi duk lokacin da mutum ke da wannan tunani tun duniya, to yana ci ko da kana sallah, kana azumi, amma cikin zuciyarka kana ganin babu tashin alkiyama, sunan ka kafiri. Amma kai ne baka san sunan ka kafiri ba, saboda sallan kan nan bai shigar da kai gidan aljanna, azumin kan nan bai shigar da kai gidan aljanna, tun dai baka yi imani da wannan rana ba. Wailun yawma idhin lil mukaththibin. Su wane ne wannan mutane? Alladhina yukaththibuna bi yawmiddin, su ne waɗanda yake suna karyatar da ranar sakamako. Wa ma yukazzibu bi, ba wanda ke karyatar da wannan rana kuwa, illa kullu mu'tadin asim, shi wanda yake mai yawan ƙetare iyaka, sa'annan mai yawan laifi. Wala tuti kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi aha mu'tadin asim. Ga siffa guda bakwai wanda yake Allah ce in ka ga mutum na da wannan hali, ka san mutumin banza ne. Wala tuti kullu hallafin mahin, dukkan mai yawan rantsi rantsi ya guda rantsi da Allah, kullum dai kai ka rantsi da Allah, ka bar wannan. Wa hakatan cikin kasuwanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kasuwanci in kana yawan rantsuwa to kayan ka ya kare, amma albarkan abin ba ka samu. Akwai musawama, akwai murabaha. Musulunci ya baka wannan dama kai musawama. Ina sai da wannan abu, ina sayarwa 10 cedi ne, nawa za ka bayar? A na baka 10, na baka 9 cedi, na baka Yake akwai murabaha. A 10 cedi na siye, nawa za ka kara min? Musawama kuma ba ka ce mai 10 cedi ka sai ba, ka dai ce mai na sayar maka nawa ne? 10 cedi. Ya ce a rage min. Amma murabaha, na ce maka 10 cedi, in dai ka karka na ce maka 10 cedi, ka ga ba dama kuma ka ce in rage maka, ko akwai dama? Ba dama. Sai dai in ce maka nawa za ka kara min, saboda alakan da ke tsakanin ni da kai ba zan yi maka karya ba. Saboda shi 10 cedi na sai, ko na kara maka 1 cedi kai, ko na kara maka 2 cedi. Musulunci ya baka dama, amma rantsuwa musulunci baka dama cikin kasuwanci ba. Wala tuti kullu hallafin mahin, hammazin masha'in binamim, manna'in lil khairi mu'tadin. To so shi wanga duka mutum kari nisance shi. To wa'anda yake su yi karyata da ranar tashin alkiyama, Allah ce ba kowa ke karyata da ranar tashin alkiyama ba, illa kullu mu'tadin, sai dai wanda yake yana yawan ƙetare iyaka na Allah, asim, siga mubalaga, mai yawan laifi. Idza tutla alaihi ayatuna, duk lokacin da yake an ka karanta mai ayoyinmu, Allah ya ce, annabi ya ce, abin da zai fita bakin shi asatirul awwalin, wannan tasuniya ne na mutanen farko, wannan gatare-gataren ne ya tiyabure. Kullum magana guda Muhammadu ke faɗi muna, akwai wuta, akwai aljanna, abin da zai faru ya faru. Qala ta'ala.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Shine Allah ya ce, kalla ya Muhammad, rabu da su duka baki ɗaya. Bal ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna aikatawa na mummunan aikin nan, rana ala qulubihim, shine abin da yake yayi sasa akan zuciyarsu. Saboda shi khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, ba su ji ba su gani. Kalmar rana kenan, arrain, sasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal quluba la tasda kama yasda al hadid, zuciya na yin sasa kamar yanda silba ko ƙarfi yake yin sasa. Qalu wa ma jila'uha? Suka ce, ya Rasulullah, mun san dai in ƙarfe in yayi sasa, mun san yadda ake wanke shi ya komo yadda yake asali. To zuciya kuma in yayi sasa ya za mu yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maganin shi shine tilawatul Qur'an, yawan karanta alquran, wa dhikrul maut, da yawan tunawa da mutuwa. Idan mutum na yawan karanta alqur'ani, to ya komo yadda yake ya kamata. Idan mutum na tunawa kamar kowane lokaci ya dama, Imamu da Qurtubi ya ce wai wanda yake ya samu kanshi halin shi ya sake, ina son imanin shi ya dawo, na farko falyuksir min hadhihi ladhat, ya ringa yawan tunawa da mutuwa. Na biyu, idan aka ce abokin shi ko dan uwan shi ko umman shi ko baban shi ko wanda yake da alaka da shi ne, aka ce mai shi na kwance rai hannun Allah, ya yi ƙoƙari ya je ya ido da ido da mai shi, ya ga yadda ake fitar rai, ya komo cikin hankalin shi. Na uku, duk lokacin da ka tuna da ummanka tana cikin kabari, an ba yi ƙoƙari ka je kabari ka ziyarci kabari, ya bar ko lokacin imanin ka na zuwa. Saboda in imanin ka ya je nisa, wallahi tallahi ka wahal da kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arba'atu fisalin mufsidatun lil qulub, akwai aba guda huɗu yana ba ta zuciyar mutum. Aka tambaye manzo Allah ya mene mene mene. Da farko ya ce mujarat al ahmaq, zama da wawa. Baka sa hankali shi kai ma ka zama me? To shi kenan, kai ma ka gane, kai ba shi na yau magana ba. Na biyu, kasratu zunub, yawan laifi ya bata maka zuciyanka, ya bata maka kanka duka baki ɗaya. Kai ma yawan laifi, ba shi an ce maka laifi kaza, laifi kaza ba. Wani ke gan shi kawai shi ne makaryaci, shi kawai munafiki, shi kawai mai game game, shi kawai ga zina, shi kawai wani aiki ga darga, shi kowane laifi ne in za a ne shi ne kar a je a bar shi.
To in kana cikin guda kawai ya ishe ka ka shiga wuta, she kana cikin biyu, she yana cikin uku. Kai kuma da yake rashin sani, rashin sani, wayo. In ka ga dan uwanka yana cikin laifi da yawa, kai kana cikin ɗaya, na ka maka magana shi, ai na yi karama da wayansu. Kuna fahimta na ko? Eh, cikin rayuwar duniya shine kake duba wanda yake kasa da kai kowane lokaci. Wanda yake in kai kana samun wasi, kamar duba wanda yake na 10 cedi, sai ka ringa duban wani ma bai samu 1 cedi ba, shi kai ma Allah ne ya yi maka. Amma wurin bautan Allah, kowane lokaci kana duba wanda ke me? Ke gaban ka. In kai kana yin raka'a biyu ne kowane dare, shi ga babanka wanda ke ya haife ka yanzu ya tsufa ma, amma ya yi raka'a takwas, sai ka ce, "Baba, a shi kana ƙoƙari haka." Za ka sake halin da kenan kai kuma, shi ka yi ƙoƙari ka kai shi. Amma cikin rayuwa ne shi ka ringa duban wanda kai ma ka fi shi. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu. La tanzuru ila man huwa fawqakum, wanzuru ila man huwa tahtakum, huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. A cikin rayuwa, duk lokacin da kake kana duban wanda ke kasa da kai, ba ranan da za ka rena ni'imar da Allah ya yi maka. Amma kana duban wanda ke gaba da kai, kowane lokaci ba ranan da kai ma za ka gode wa Allah. Shi ranar da ka kwanta baka da lafiya, shi ga ka ce, "Wallahi da mana tashi ban da wani ma da ya fi min," munafikin banza. Wannan shine abin da musulunci karantar da mu. Kaga na biyu kenan ko? Na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mujalasatun nisa. Kai baka da abuyoyi shi ne mata. Shi mana bata maka rayuwa. Amina abuyanka ne, Shukuru abuyanka ne, zai wani ai classmate na ne, duka ka nisance shi. Na huɗu, manzo Allah ya ce mujalasatul mauta, zama da gawaye. Shi mana bata maka zuciya. Sahabbai suka ce, mal maqsud bil mauta, me kake nufi da matattu? Shi manzo Allah ya ce shine mai kuɗin da kai da shi ke zamne bai da komai, shi girman kai, kuma bai kulla maka komai. Wannan matacce ne. In kana yau don zuciyarka ya mutu, kai ne baka aiki, shi ne kuma bai baka. Ba ka cuci kanka ba. Shirin da matanka ta yi za ka raina kanka. Allah sa mu dace. To shi yadda rayuwar yake kenan, Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suke aikatawa shine abin da yake yayi sasa a cikin zuciyarsu, ya rufe zuciyarsu. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum yayi mugun aiki kankani, kanat nuqtatan sauda fi qalbi, shi wani ɗigo baki ya zo ya kwanta kan zuciyar shi. Fa in taba suqila, idan ya tuba shi a goge shi. Amma in bai tuba ba, haka zai ringa yi kadan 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 har ya zo ya lulluɓe zuciyar shi, ya zama babban sasa a cikin zuciyar shi. Shi manzo Allah ya ce shine ma'anan kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Na'am, qala ta'ala.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Allah ya ce kalla, gaskiya ne ya kai Annabi Muhammad, faɗi musu, innahum lamahjubuna an rabbihim yawmaidhin. Lalle su arna, lalle su takadarai, lamahjubun, za a sha makance su an rabbihim, gabarin ganin ubangijinsu, yawmaidhin, a wannan rana. Ranar tashin alkiyama, arna ba za su ga Allah ba, amma gani na rahama. Ba za su ga Allah ba. Wannan aya yana cikin dalilai da Imam Malik ya kafa cewa ranar tashin alkiyama in kai mumini ne za ka ga Allah gani na rahama, saboda Allah ya ce kafirai ba za su ga Allah ba. In dai kafirai ba za su ga Allah ba, su ake za su